Faɗan Plateau da aka yi shekara wajen 2 zuwa 3 baya, Kiristoci wajen su 200 suka gudo, limamin masallaci ya buɗe musu masallaci ya rufe, ya hana a kashe su. Duk musulmin da ya zo neman su, to kaga ba wanda zai nufi masallaci ai. Kawai za a zo ana duba gidaje ne, su kuma sun san za a zo a kashe su, kuma da ya ga bai kamata ba, tun da kila kafiran amana ne, ana zaune lafiya da su, wani ma bai je ba bai gani ba, wasu ma mata ne. Ko kun ga a ka'idan addini ba a kashe mata, ba a kashe yara, in jihadi ake yi ma. Sai ya zuba su a masallaci ya kulle su, sai da komai ya lafa sai ya fito da su. Sai da Amerika ta bashi award, sai da shugaban ƙasa lokacin Muhammadu Buhari ya bashi award na zaman lafiya. Ina tsammanin dattijan na yanzu kila ya yi kuɗi ma, dan ya dawo ya yi fresh abin shi, kasan kila kawai ya ma yi kuɗi sakamakon abin da ya yi. Amma mu ai ba za mu ci abin da ya ba daidai mana, ya yi daidai ai ko? Tunda yanzu ko ba komai ya tallata musulunci a idon duniya, an gane cewa mu musulmai ba su son zaman lafiya ne. Kuma mu ai ba mu kushe shi ba. Kuma bayan abin ya bayyana musulmai ba su je sun ce za su kashe shi ba, me yasa ya haka? Kowa ya yarda cewa ya yi daidai, tunda ba su ji ba su gani ba, sun nemi mafaka ne ba su mafaka. Kuma hakan zai sa wasu su je su yi tunanin musulunta, kuma ko wasu musulunta ba, ko ba komai ya wanke wani ɓangare na zargi da ake musulunci cewa ta'addanci ne. Da dai su kyafaran Najeriya ba a iya musu, ya su ba a iya musu. Ko kuwa? Shi yasa lokacin da suka zo suna alakanta musulunci da ta'addanci a lokacin kadiyar Deborah, sai na fito na ce musu dan Allah a ina suke a sadda wannan limamin ya tseratar da kiristoci wajen 200 a masallacinsa? A ina suke? A ina suke aka yi haka? Amma kaga sun mana hukunci da cewa mu yan ta'adda ne saboda kuma wancan ta tsokane mu. Amma ga wani ne ya ce ti kiristoci guda 200, sai ka gane me yasa wa'annan bai bari an kashe su ba, wancan kuma aka kashe ta. Wayannan ba abin da suka yi, wancan kuma ta zagi wa? Ta zagi annabi. Wancan an kashe ta ne saboda ta yi laifi, wannan kuma an tsere da su ba su yi laifi ba. Saboda haka kaga a wannan babi rufawa musulmi asiri ta bangarori da dama mataki-mataki ne, ba duka matakaiya ba ne ake rufa ma wani asiri. Akwai mutumin da tona masa asiri shi zai sa a kuɓuta daga wa? Daga sharrinsa. Allah ya tsare mu, ya rufa mana asiri duniyar lahira. Hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Annabi ya ce la yakhunuhu, kar ya ha'inci dan uwansa musulmi. Kar musulmi ya zama mai ha'intan dan uwansa musulmi. Musulmi ya zama mai gaskiya. Duk inda aka ganka a zamto cewa kana representing musulunci ne. Kar ka yi amfani da rigar musulunci ka yi cuta a zagi addinin musulunci da shi. Kar ka yi amfani da wannan. Uwa uba ka cuci wanda ba musulmi ba, idan ya tashi zagi addinin ka zai zaga. Da zama ka baya da babban demonstration game da addininka, ka ba da good example game da addininka, duniya ta yi koyi da kai. Wani ne ka gan shi cikin saban Allah kuma ba halinsa ba ne, ko kuma tun da kake baka taɓa sanin shi da wannan halayyar ba, kuma ba wanda ya sani, sai Allah ya carab sai idan ka ya gani abin da yake aikata wanda ba kowa ya sani ba, kuma da za ka bayyana ma jama'a zai kunyata, kuma mutane kila suna ganin shi da mutunci. Amma idan ka bayyana ma jama'a wannan halayyar da ba kowa ya sani ba sai kai, mutuncin shi zai zube. A wannan babin ka rafa masa asiri, kai ma sai Allah ya rafa maka asiri. Kar ka bayyana wa kowa, kar ka bayyana wa kowa. Shi yasa ka je ka duba a rayuwa, Wallahi duk mutanen da ɗabi'ansu tona wasu asiri ne da wato ainihin tozarta mutane, sai kaga asirinsu su ma abu da yake. Ƙa'ida ne wannan. Duk mutumin da ya zama ɗabi'ansa ne rufa wa mutane asiri, sai kaga cewa shi ma aibin shi a rufe yake. Allah baya yarda ta bayyana wa mutane. Dan yadda kake gani yayi wannan laifin, kai ma kana da naka. Abin da ya hana a gane naka ba Allah bai sa wani ya zo ya gani ba ne. Amma a duk sanda ka yunkura kake ƙoƙarin ganin cewa wani yayi wani abin da ba daidai ba, kana so ka bayyana ma jama'a dan ka zuba masa da mutunci. Duk majalisar da kaje sai ka tattauna ta, mutanen da ba su sani ba duk kana so su sani. Wallahi ka jira naka, naka na nan zuwa. Naka na nan zuwa. Kuma idan naka ya zo sai ya fi nasa muni. An fahimta? Sai ya fi nasa muni. Ba ka mu zama masu rufa ma junan mu asiri. Ba kowane matsala ba ne in ka ji an yi ka fitar da ita. Yanzu bakinmu baya haila. Kai bai ma faru ba ma an ji an ce ya faru. Kai ya faru an ƙara guda 10 a kai. Ɗabi'a mutanenmu ne. Abu ɗaya ya faru amma sai an ƙara ta. Ya zama guda nawa? Guda 10. Wasu saboda gishiri a ƙara wa gishiri miya. Saboda idan ya je ba da labarin ta yi daɗi. Eh? Yanzu wani zai ganka nan. Watakila wani misunderstanding ya hada ka kai da sirikinka. Ba ana samu ba. Sai ya ga ana ta maganganu, kila harshe ɗaya ya shiga tsakanin kuna musayin yawu. Maƙiyinka idan ya gani zai je ce kun dambace ne, ka nushe shi ya nushe ka. Saboda idan ya ba da labarin a haka ba za ta yi daɗin faɗuwa ba. To bari ya ƙara ya ce ayiwa, ayi dambe. Ko ba haka ba ne? Haka ba daidai ba ne wannan. Ɗabi'un mutane ne yanzu. Sai ɗaiɗaiku wanda Allah ya tsare. Amma ɗabi'un mutane ne shine ana jira a ji is a yada. Yanzu wani da zai hango wasu mutane suna alfasha, madadin ya je ya musu nasiha ta tsoron Allah, waya zai sa. Ko ba ka gani? Sai ya sa waya yana bidiyo saboda ya samu viewers a Facebook. Idan ana dambe an daina rabawa yanzu, waya za a sa a recording. Ba haka ba ne? Mutum ya shiga ya fada cikin ruwa, zai nitse, bana da a ceto sai a sa waya a yawa. An yi hatsarin mota, ana ceto mutane, wasu sun mutu, wasu wani kuma waya yake, shi bai ba shiga ciki, shi wanda yake yi. Ina duniyar nan za ta je? Akwai matsala. Allah ya sa mu cika da imani. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Amma a wannan babin ba kowace mutane ba ne ake rufawa asiri, ka fahimta kuma. Akwai nau'ukan mutanen da kuma rufa musu asiri barna ne. Tona musu asiri shine daidai. An fahimta? Akwai mutanen da rufa musu asiri barna ne. Ka bayyana wa hukuma da mutane don su kuɓuta daga sharrinsa. Wannan daidai ne. Babin da ake halatta ka bayyana aibin mutum, daga cikin babubuka akwai babin aure da kasuwanci. Wane ya zo gidan wane yana neman aure, sai ya zama na cewa an nemi ka ba da jawabi game da shi, kuma ka san ba mutumin kirki ba ne. Nan in ka yi munafinci ka ɓoye, ka ci amana. Ka bayyana musu cewa ba mutumin kirki ba ne, kar a ba shi auren, shi ne daidai. Wannan shi ne daidai. Haka malamai suka faɗa, suka ce wannan gulma ne amma ta halatta.
To mu kuma a nan mun fi kowa iya munafinci. Madadin a wajen mu bayyana ko sai a rafa.